Kin ga abin da za mu yi. Kin ga abinci zan shiga ne ci. Ki zo mu je a baki abinci ki ci.
Ni ba zan ci abinci ba, gaba ɗaya yau a gajiye nake ji na, duk na bi na gaji.
Me faru?
Bacci saboda duk na
To sai
To ai bani da kuɗi wallahi.
Shin zaki tsaki da toni? Ina jaka?
Na manta ta a mota ma ne.
Kowa ya zo. Ni zan je ci abinci.
Kai, amma na gode sosai. Amma yau zan yi missing ɗinka gaskiya. Sai mun waya.
To wake Hanan, haka za mu zuba miki ido? Tunda mahaifinki ya rasu, muna zaune tare da ke, babu wani wanda kika fito kika ce kina so domin mu aurar da ke. Amma na san ba laifinki ba ne, laifin mahaifiyarki ne. Ita ta daure miki gindi. Idan kin je ki turo min ita, amma ki tabbatar cewar in ba mu samu wani jituwa tsakanin ni da ita ba, daga nan zuwa shekara ɗaya duk mutumin da ya fito muke ya fito domin zaman son aurenki, kowane ne za mu aura miki shi, babu gudu ba ja da baya. In kin je ki turo min ita, tashi ki je ki gaya mata.
Ina ta ma magana tsakanin da Allah, dan Allah ka saurare ni. Haba Alhaji.
Sauri nake yi shi yasa, don Allah in ma da wani magana ki bari idan na dawo sai mai anasa, don sauri nake, ana jira da yawo.
To ni yanzu kenan kwata-kwata ba ni da lokacin ka? Ko da yaushe na yi ma magana sai ka ce mitin, kana da baki, kana da waye. Saboda Allah yanzu shi kenan ni ba ni da lokaci da zan zauna da kai in faɗi abin da yake damuna?
Kin faɗi gaskiya. Amma abin da nake so yake da Allah, kowace irin magana ce. Ke mun rabi ko me kafin in dawo. Da can haka muke da ke. Eh? Ai yanzu ne lokaci da ya canza mani, aiki ne ya ɗauro min a haka. Dan Allah kai eh ko in kin yi fushi sai ka kin ƙara kyau wallahi. Nan ya haɗu kawai ga kyau. Ke ba ke ma ke fushi ba wasu suke fuskar su ba kyan gani. Eh to da Allah, to shikenan, na gode, ki bari sai in na dawo sai mai magana a natse. Eh.
Shikenan, sai ka dawo.
Na gode. Da yasa nace da kake yi haƙuri don Allah don Annabi a daina wannan abubuwa haka, tunda dai na riga na zo ba an gama ba.
Haba dan Allah Alhaji. Ya za a yi ka ajiye mu a cikin rana sai yanzu ka ƙaraso wajen nan? Su mutane sai kallon mu suke suna wucewa.
Ai na ce miki ki haƙuri, ba gashi ya zo ba, ba shikenan ba? Me kuma a ciki?
Ke kaɗai ce za ki iya gaya min. Na yi haƙuri na yarda.
Eh to na gode, tunda kin ce da ita ce mai kama ki kuma ke shikenan, na gode. Wai cinikin na nawa ne? 70,000. To abu ki sani ba abin haushi, kaza ta kwana kan dami. Wannan mai kantin ashi na ba kuɗi tun da dare ya ce ajiye.
Shikenan Alhaji, sai mu je a biya kawai.
Ajiye a karɓi kuɗin kawai. Wato haka ne, gaskiya ne. Amma ni abin da ke dubawa shine wanda ke da yaro irin Mahmud a ci bai da iyali, bai da wani abu da sauransu, a sake duba wannan magana. Ya kamata a yi ya zama shi ba tsaya da kafarsa. Shi yafi.
To Alhaji, komai ba da lokacinsa ba? Shi aure lokaci ne da shi, idan lokacin yayi ai zai yi ne.
Akwai gyara a magana. Lokaci yayi yayi ina yadda, amma akwai kalma ɗaya. Duk abin da ka sani nema, duk abin da ka samu ka san Allah ne ya baka.
Amma baka nema kana ce lokaci lokaci wani lokaci. Lokacin kenan shekaransa nawa saboda Allah. Hmm?
Allah dai ya kawo mana lokacin kur.
Duk kawai shi kenan Allah da za a yi. Duk wannan abu.
Amin alaikum assalam.
Barka da huta.
Na gajiya.
Hajiya.
Yawwa. Ka dawo?
Na za ka zo mana? Dole in tambaye ka mana. Yaya sha'anin ofis yanzu? Ba wani sabon abubuwa da sauransu?
A akwai. Saboda shekaran jiya Alhaji Muntari mai motar nan ya kawo fayil, sai ce to a haɗa mana na waccan juma'ar da ya kawo. In ka zo sai a baka. Sannan kuma jiya masu motar ruwa ɗin nan.
Water tank.
Eh ita, to su ma sun kawo fayil ɗinsu. Sai je su bari idan Allah ya sa ka zo ka taɓa sai a da musu da shi.
To ka gane? Duk na wannan na satin gaba ɗaya haɗa mun wuri guda kai filin ɗinsa. Insha Allah in na zo gida sai a zo mun da shi, sai in zauna in duba. Duk abin da ya kama da in samu Kano sai in samu Kano na wajena. Sai in ba sai ka rarraba. Yawwa.
To shikenan. To shikenan. To ba da.
Dan duk zan aikace shi.
To shikenan.
Masha Allah.
Alhaji, ban gane fa magana ku.
Ya baki gane ba.
Kana nufin baka zuwa ofis kenan?
Eh, na'am.
Na ce baka zuwa ofis ɗin shi ka bari da aikin?
Ofis? Ina zuwa mana. Ina zuwa.
To ai na kasa gane bayanin. An yi magana wai na shekaran jiya, an magana na waccan juma'a. To kenan baka zuwa kenan duk abin ya taru ko yaya?
A haka ke ba za ki iya ganewa ba, kin san ba aikin ke ba. Eh, yawwa. Ai semina ne aka haɗa mu irin mu. Mu 13 ne aka harhaɗa, aka ɗauko da ɗaya ɗaya ɗaya, aka tace, aka ɗauki mutum uku. Aka tace uku aka bani ni kaɗai. Aka ce to ni duk wannan abubuwa zan iya yin shi akan samina. To shine nake dan abin da shine dalili. Shine ai.
Allah ya ji she mu alheri.
Amin amin, ai kin san a to me ke haka?
Ha nazari nake mana, wannan maganganun naku ai dole na nazari.
Yaro ne ni? A duk abin da za ka yi ka saba wa mutum abin alheri. A na me? Tun mutumin da ke da kamar Mahmud ai ya huta. Maciji ya yi kafa ai ya huta da jan ciki. Ha. Kinga bari ni ki bani dan kwanta. Sai in kwanciya na ya ishe ni. Ai da miki. Wai ke me haka? Tuntuni na yi naki mu magana kin ɓata rai. Kin ɓata rai. Eh? Kafin ka ki bai kyau da fushi. Eh? Dan Allah da na haɗa ki da Allah ki gaya min ni ne miki laifi ko wani na wani ya miki. In wani abu aka miki gaya min mana.
Haba Alhaji. Ni fa na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Haba.
Gaban nan ne.
Ka ce fa za ka sai min mota amma shiru, ba maganar mota ba dalilinta.
Hai. Ke irin wannan kina da waya ki dan rubuta ki turo min mana ina tuni. Eh? Baki mun ba. Rashin saya miki mota abu kankanin abu ne ya ginda ya kuma wannan matsala ne na gida. To na ci ƙarfin wannan ya wuce. Na maki alƙawari ta ganin zuwa kwana 3 zaki ga mota. Shikenan?
Da gaske kike?
Aw, aw. Ko mu je tare da ke ko kuma in tura ki wurin Audu Gaye ya ki nuna miki duk mota ke so ki ɗauka. Kin gane? An wuce wurin ko? Ba shi kenan ba. Haba.
Hajiya, abin da ya sa na kira ki, mun gaji da ganin budurwa tana je ka dawo a cikin gida. Wai dan mahaifinta ya rasu, mutane suke ta zagin mu akan cewar mun ki mu yi mata aure, kuma na san ke kika daure mata gindi. In ba ke kika daure mata gindi ba, ya ma haka za ta faru?
Shi yasa nake ta kira ki dan saboda in faɗi wannan a gaban ki, tabbatar da cewa in ba ta fitar da miji daga nan zuwa lokacin da na gaya mata ba, ko kuma na gaya muku tare da ke da ita ba, daga nan zuwa shekara ɗaya. Duk namijin da na nemo na kawo aka ɗaura mata aure ba ku da kaito. Saboda haka ki san da wannan. Ke ba kya ma jin kunya, yarinya a gaban ki tana da yawo, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, duk makwabta suna ta zagin mu. To na gaya miki wannan shine magana ta ƙarshe.
To Alhaji, ai haƙuri mana. Shi ai aure na Allah ne ko? Kai haƙuri.
A to na dai gaya miki.
Yanzu dan Allah magana ne ya ishe ni da yawa, da tambayoyi da nake so maki, da wasu abubuwa da nake so maki. Gaba ɗaya kina zo kuma sai ki buge ni da kyan nan naki. Dan Allah daga jirgin sama kika sauko ko ya akai?
Ka daina zuga ni da yawa haka fa.
Sauri nake mu samu natsatsen wuri inda za mu zauna da ke in maki tambayoyi. Abubuwan da kika samu a raina yawa.
To ina za mu je yanzu wanda ya wuce guest house ɗinka?
Kin faɗa gaskiya, guest house ya kamata mu ci. To ba tsayawa za mu yi muna tsaye nan ba, don wanda duk ya gani zai dinga kallo, ya kalli nan ya kalli ki, zan bana son ya tsurku. Tashi mu tafi.
To amma fa sai dai ina da damuwa. Kayan kwalliya na ya ƙare.
Ba tsiyan ke nan ba tuntuni. Kika kauce mu kayan kwalliyan wofi. Da za mu tafi. Muna tawowa sai mu shiga shopping.
Mahmud, ina ta kiranka baka ji ba ne ba?
To lokacin ina wanka ne kuma da na fito na je na yi magana ina jin ko baki a ɗakin ne.
Ina za ka je?
Zan je kasuwa ne.
To yauwa, so nake ka biya gidan mamanka. Ka je ka karɓo min saƙon nan.
To Hajiya, bayan na tashi daga kasuwa kenan?
A'a, ni fa bana so ya wuce yau. Yau nake so.
To insha Allah. An Allah da ba zai wuce ba. To Hajiya, sai na dawo. Amma na ce ba?
To malam, ina sauraron ka.
Da Allah idan babu damuwa dan yi miki wata ƴar tambaya mana.
Tambaya? To Allah ya sa na sani.
Amma fa kada ki ce na yayi fiye katsalanda.
A'a, ba komai.
Da Allah ina zaki je?
Za ni gida ne.
To idan ban cika ki da surutu ba ko kuma ban dame ki da tambaya ba, ko zan iya rage miki hanya?
Ka rage min hanya? Ban san ka ba na motan ka? Salon ka sace ni? Wataƙila ma ɗan yankan kai ne.
To ai baki san wani abu ba. Ai ko da ni ɗan yankan kai ne ba irin ku ake yankewa kai ba. Ku sai da ƙaro wani kan ma ƙara muku.
Ai, amma malam kaka cika ni da kwaɗin baki haka da yawa.
A taimaka min in ba damuwa a rufa mota ta asiri ki shiga in rage miki hanyar kai ki gida.
Shikenan, zan shiga saboda albarkacin wannan dariyan da ka sa ni na yi. Amma ba na yi, amma saboda wannan dariyan da ka sa ni na yi, bari in je mu tafi.
Amma ko na ji daɗi, na gode. Bismillah.
To.
To Hanan, ga dai gida kin zo. Ina kuma sake roƙon wata alfarma.
Ina jin ka.
To, ina fatan dai za a bani dama duk lokacin da Allah ya bani iko in leƙo mu gaisa.
Wannan ai baka da damuwa. Na riga na baka. Idan ya so in ka samu lokaci ka ɗan dinga leƙowa muna gaisawa ga dai gidan.
To ai shikenan. Tunda Allah ya sa har an samu damar bani lambar waya, ba zan zo kai tsaye ba. Duk lokacin da na samu dama zan shigo sai in sanar da ke a waya.
To shikenan, na gode da yawa.
Ni nake da godiya tunda aka taimaka min aka shiga motata.
Ni kai da aka taimaka aka ɗauko ni.
To na gode.
Na gode, Allah kiyaye hanya. Ƙawata, kwana biyu. Shiru. Kin san kuma na yi missing ɗin numban ki, amma ke kina da nawa.
Wallahi ki haƙuri in gaya miki, kin san in an buga tambarin siyasa hankalin mu tashi yake. Kuma tun da na tafi irin na dawo hankalina akan harkan siyasa yake, muna kaiwa da kawowa. Ki haƙuri.
Gaskiya ne, ya yi malida. Har wani mulmulewa jikin ki yayi.
Allah ko?
Abin da yake dame ki.
Wai ina labarin Alhaji Shehu kuwa?
Yana nan.
Kina nan kina kwashewa.
Ke ban baki labari ba. Ai in gaya miki na yi wani sabon saurayi. Yaro ƙarami.
A ina kika samo shi?
Ai in gaya miki na samo shi a yawo.
Ke? Kin fa san inda Alhaji Shehu yake kishin ki kuma kin san inda yake son ki.
Ai ita tasha ba an yi ta ne don mota ɗaya ta je ta yi fakin ba, an yi ta ne don motoci da yawa su zo su dinga fakin.
Kuma da gaskiyan ki fa. Mota ɗaya ya shiga tasha ya fita. Ai kin ga ba labari.
Ba zai yi.
Ki je ki ta kwasowa, ni ma haka nake faman da kina da kicin.
Bari kuma dan bata ga yaron ba. Yaron daga ganin sa kin san dan manya ne, dan akwai dan shi a gidansu.
Ke kwasa abin ki, ni ma din haka nake fama, ke buga nan buga can. Ba zai tsaya guri guda. Ai ba zai
Shi yasa ga ki nan kalau da ke, ba abin da yake damu.
Yau sani. To, ni ba dai yanzu kika tashi ba.
Wallahi sai yanzu.
Mamaki zan yi.
Wallahi ni kai na tashi gaba ɗaya ji nake. Na ba Umma, bari na karɓe ki.
Kuma dai tsaya ki ji. Kina ji ko? Ki rufa min asiri. Ki rufa kanki asiri, Hannatu, ki fito da mijin da zaki aura. Ko ina huta da carin da dangin ubanki suke mun dan Allah da Annabi. Su fa a tunanin su gani suke fa cewa ni na hana ki fa ki fito da mijin fa ki aura. Muna zaune da ni da ke a cikin gida kai ɗaya. Ki shiga ki fita, ki shiga ki fita. Su abin da suke gani, amma kuma nake ganin cewa duk uwa ta gari za ta so ita ta samu miji na gari ta aure ta zauna a cikin gidanta ko hankalinta ya kwanta ita ma.
Kuma dan Allah ki bar biya ta taso. Kin san shi aure muƙaddari ne daga Allah. Wallahi Umma, idan Allah ya yi, wallahi ba makawa sai na tashi daga gaban ki Umma. Amma ki daina gaddakata maganganun da suke faɗa. Idan lokaci ya Umma, lokaci guda za ki ga na tashi in Allah ya so ya yarda.
To, su ai ba sa ganin haka. Amma dai ya kamata a ce dai ke abin da na gaya miki ya shiga cikin wannan ɗinki, saboda abin da suke min ke ma ba daɗi kike ji ba. Ba dama in shiga jama'a suna ko biki da na shiga sai a fara maganganu ana yin min da magana, saboda Allah haka ai bai dace.
Haka ne Umma.
Ni dai Umma, abin da nake so a har kullum, Umma, ina son ki ci gaba da yi min addu'a kamar yadda kika saba kike min. Dan Allah Umma, ina so ki ci gaba da yi min addu'a. Allah ya zaɓa min miji na gari. Saboda addu'ar ki ta ce tasiri a kaina, ni na sani.
Shikenan, addu'a kullum muna yi, za mu ci gaba da yi. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin, na gode Umma. To bari in ci gaba da ja miki ruwa.
To, ƙarasa, ni kuma bari in shiga kicin.
Alhaji, ina ta magana, ina za ka ne har da irin wannan caɓa kwalliya haka?
Wannan shi da taɓa ado, wannan haba, sai ka ce dai abin a sa mutum ido. Me ne taɓa ado a nan? Ki je ki kwanta.
Ba zan kwanta ba. Alhaji, ka tuna fa aure sunna ce, kuma ibada ce.
To. To.
Hakkina ba ka so ka rinka bani hakkina. Ba dare, ba rana, kai kenan kullum fice-fice, ba za ka zauna a gidanka ba.
Yanzu ke ba kya jin kunya ko da yara su ji kina faɗin wannan magana? Wai hakkin ki me ne wani abu da Allah?
Kunya? To a aure akwai babba akwai yaro?
Da Allah akwai.
To, to.
Akwai. Yau da gobe ai sai Allah. Haba mala. Da Allah ki daina mai irin wannan. Ki daina irin wannan, kina shiga cikin rayuwata. Kin zauna na dai baki duk abin da zaki, duk wani buƙata ki ana miki. Me ya rage miki? Ina dawowa.
Shike. Ni dai daga yau na daina ma wata magana wacce ta fuskanci irin wannan. Ba ruwa na, na ƙyale ka, duk abin da za ka yi ka je ka yi.
To, ki za mu ki soke don Allah. Daki da wuri ɗauko turare, ina son ɗan shafa turare. Kwalban ya faɗi a ɗan bashi, ki ɗan tattara don Allah ki kwashe ki zuba cikin dustbin. Sai na dawo. Saura ki mana wani abin nan. Ki je ki ce za ki rufe ƙofa. Haka haka jiya na dinga buge buge ƙofa, makota suna ji na.
Haka dole mu kulle, ko wannan yaron ba zai zo ya rinka mana dare iya buga ƙofa ballanta na kai. Ka girma, ka san ka girma mana.
Ki kwanta.
Ina nan a zaune, ka je ka dawo, duk inda ma za ka ina nan a zaune. Ba inda za ka.
Wato daidai abin da nake buƙata shine a bani dama in sami wani iko ko wani gurbi da zan samu damar shiga wannan fada. Wata fadar na riga na san cewar jama'a da yawa sun riga ni. Ko kuma in ce al'umma da yawa ko samari ko matasa suna da iko, ko in ce suna da ƙaunar su ga an ba su dama sun samu shiga. Ina fatan ni ma za a bani dama ko ya yake in samu gurbi a cikin wannan fada.
Ai tuntuni ka riga ka samu wannan gurbi. Sai ka ci wanda baka sani ba, haba. Ka riga ka riga su. Yanzu kai kaɗai ne ƙwallon ƙwal wanda nake gani, bana ganin wani idan ba kai ba. Kai ma ka san da haka.
Wuhu! Wallahi kin sa na ji wani daɗi a cikin raina inda kika san in yi tsalle in taka rawa a gurin nan. Allah kuma dole in yi alfahari kasancewar na samu karɓuwa da karamci a cikin wannan fada. Na ji daɗi fa sosai.
Kar fa ka fasa min kai fa da yawa.
To yanzu ke wanda abinki, idan har ban fasa miki kai ba, ki gaya min wa zan fasa kai. Ni wani fasa miki kai da yawa. Ai kaɗan ma yanzu ke gani. Yanzu abin da nake so ki kina ji na? Goron albishin da kika yi min na cewar ni kaɗai kika ware a cikin zuciyarki, za mu wuce yanzu in kai ki kanti ki shopping, ki zaɓi dukkan abin da kike so. Wannan shine goron albishin da kika yi.
Kai, amma fa na ji daɗi. Anya ba za ka shagwaɓa ni da yawa ba?
Da ba ki san wani abu ba. Rai na fansa ne fa a gare ki. Mu je mu shiga mota.
Kenan.
To Hanan, kada in tsere ki, wala Allah ko zaki wani aikin a cikin gida. Ko?
Haka ne.
Ina fatan dai zuwa na kin yi farin ciki kuma za ki ƙara kasance a cikin farin ciki in kike tunanin ma na zo gurin ki.
Gaskiya ne sosai ma kuwa. Ina alfahari da wannan zuwan da kai wajena.
To shikenan, na gode, na ji daɗi. Kin kada manta wannan saƙo ne, kin san an ce saƙo maƙuƙu. Mama na za a kai wa. Ba fa naki ba ne, na mama na ne.
To shikenan, na gode. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi. Sai mun yi waya.
Sai mun yi magana.
Dama Hajiya.
To ya za ka ƙi ka gaya min abin da yake damunka? Ka tuna fa ni mahaifiyarka ce. Kana da wacce tafi ni a duniya?
An ce Hajiya, dama magana wai yarinyar nan ce nake son ni.
Wace yarinya? Ko wacce kake so?
Eh, dama shi yasa nake son wai ko za a ga iyayenta sai a yi magana.
Alhamdulillah. A ina take? Ko da yake ba ma ni ya kamata ma wannan tambayar ba. Mahaifinka in ya shigo shi ya kamata ya ma wannan tambaya. Amma na ji daɗi. Na gode Allah. Je ka abinka. Idan mahaifinka ya dawo zan sanar da shi. A'a. Allah na gode ma da ka nuna min wannan lokaci. Abu ana ta so abu ya zo, Allah ya kawo shi. To Ubangiji ya sa matarsa ce. Allah Ubangiji ya kawo alkhairi. Kai! Alhaji na dawowa zan gaya mai wannan labari. Na san shi ma zai yi murna.
Salamu alaikum. Umma.
Na ganki da leda.
Eh.
Daga ina?
Ke dai zauna in baki labari. Umma, zauna mana ki gani. Kin gani da kaya a hannu.
Ai shine tambaye ki tun kafin ki zauna nace na ganki da leda.
To wannan kayan da ki gani Mahmud ne sirikin ki ya ce in kawo miki. Ki sha ado ki sha kwalliya.
To. Masha Allah. To. Riƙe wannan. To, har da wasu kuɗi haka kuma a ciki?
Har da kuɗin ɗinki, wannan kuɗin ɗinki ne ya ce a kawo miki ki ɗinki abin. Kin ga wannan atamfa umman kika ɗinka za ta yi miki kyau.
Na ga leshi fa gashi nan gangariya, gashi nan mai kyau.
Wallahi ni Umma yunwa ma nake ji. Da akwai abinci a gidan nan kuwa?
Akwai abinci, ni ma yanzu ne na gama ciki kika shigo kina shara ta taragun nake, ki shiga kicin akwai abinci.
Ba shakka. Ba zan shiga ciki ne, haka nake son ki ummata. Wajen yi mini girki dan
Wani karatu na ɗan dube ne dai kawai.
Ina so in baka labari.
To na me?
Na farin ciki.
To me aka yi?
Abin da muke jira ne Allah ya kawo mana shi.
To.
Wannan yaron Mahmud ya samu mata.
A a a a a. Ya samo mata? Alhamdulillah. To buƙata ta biya. Amma saura da me? Yar gidan waye, wace ce ita?
Ah, to ai ni ban mai wannan tambayar. Wannan ai ya rage gare ka, kai ya kamata ka kira shi ka mai wannan tambayoyi.
To madalla madalla. To alhamdulillah, zan bincika. Ko ma me zan bincika insha Allah. Eh, in kuma ke ganin ki yayi abun magana shi kenan an gama.
Yan jikoki za su zo su yi ta tsalle.
Wa ya ga jikoki kuma a nan? Ya je faɗuwa ya kuma baki Kanshi a ƙirje ki ko ki koma ki zauna.
Ai ko za ka gansu. Baccin rana da kake a gidan nan kaga shikenan ya ƙare. In suka so ma tsalle-tsalle.
Ya zama jarida kai. Wai a ganki da jika lallai. To madalla madalla, to Allah sanya alheri.
Allah.